أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin mana fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, tare da fatan Allah ta'ala ya karɓi dukkanin ibadodinmu da muka gabatar a cikin watan Ramadan, kuma fatan an kammala bukukuwan sallah lahiya. Akar makala, satin da ya gabata muna bahasi akan 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Allah ya maimaita muna, ya nuna muna baɗin baɗaɗa, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara a zaman da ya gabata, mun fara magana akan ‘ya'yan da Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifawa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi ishara kuma zan ƙara maimaitawa, alhaku wal insafu, daga guraren da magabata suka taƙaita shine cikakken bayani kammalalle, gamsashe, sanka-sanka, dalla-dalla, wanda ba lauje a cikin naɗi akan 'ya'yan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, malaman nan ba su kiyaye muna ba. Duk wani malami da yake mu'amala da ƙadiyar, wata mu'amala ce sauƙaƙaƙa, komai a bayyane yake, ɗayan biyu ne, Malam Mustapha: ko dai mukabara yake yi, baya so ya gaya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gaskiyar me aka taskace aka rubuta muna, ko kuma alhaƙu wal insafu ba ma'abuci bincike ba ne, yana magana ne akan wata mas'ala da bai yi bincike a kanta ba. Amma wannan baya ishara da nuni da cewa wai ba za a iya kaiwa ga natija ba. La, bana da awar haka. Wani abu ne da malamai in aka tattara al'amuran da suka tabbata a tarihi, malami zai iya kaiwa ga natija. Amma natija kammalalla wacce babu lauje a cikin naɗi a dukkan ɓangarorin janibi, shi ma ba zan kore ba, amma ni dai a iya bincike na, wani abu ne da kaiwa ya zuwa gare shi baya da sauƙi, alhaku wal insafu. Saboda haka kadiya ɗin ba wai mas'ala ba ce da tana da alaƙa da kila ƙoƙarin ruguza wani ko kawo baƙon al'amari ba, ko wani abu da yake kama da haka. La, duk mutumin da zai ɗauki ƙadiyyar nan a matsayin shi na musulmi wanda ya imani da la ilaha illallah, rukuni farko, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, kuma yarda Allah ya saukar da Alkur'ani yana so manzon Allah ya zama uswa hasana ɗin shi, Wannan yasa yake bincike akan rayuwar manzon Allah saboda ya ɗauke shi abin koyi, saboda ya ƙara so da ƙauna da shi, saboda ya ƙara girmama shi da duk abubuwan da Alƙur'ani suka yi ishara da nuni. Ma damar zai ɗora alƙalamin shi akan 'ya'yan da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya haifa, zai ga cewa wani abu ne da malamai a nan alhaku wal insafu sun takaita. Wannan waƙi'u ne da baya da daɗi, amma yana daga cikin guraren da aka takaita. Mun yi ishara da nuni da cewa duk mutumin da yake so ya zama cewa ya kai ya zuwa ga kammalallen natija bayyananna da zai samu yaƙini a kanta ta kowane janibi a kan 'ya'yan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, yana da buƙatar tashin farko ya amsa tambayar 'ya'ya nawa na Khadija salamullahi alaiha ta haifa wa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Tambaya ta biyu, ya tsarin haihuwar ya kasance, daga wanne sai wanne, ya shekarun shi suke, wanne aka fara haihuwa, sannan wanne, sannan wanne, har ya zuwa ga autan Nana Khadija salamullahi alaiha. Tambaya ta uku, a ina aka haife su? Ko kuma mu ce an haife su ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko an haife su ne bayan an aiko shi? Ko kuma la, akwai waɗanda aka haifa kafin aikowa, akwai kuma waɗanda aka haifa bayan aikowa. Tambaya ta huɗu, banda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akwai wani daga cikin 'ya'yan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya girma, ko kuma laban da ita ga baki ɗaya sun bar duniya tun suna ƙananan yara? Tambaya ta biyar, in sun girma sun yi aure ko ba su yi ba? Wannan in mutum yana so ya samu kammalallar mahanga akan 'ya'yan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, yana da buƙatar ya samu amsar wannan tambaya din, waɗannan tambayoyin, kuma yana da buƙatar ya samu amsar su ne bainahu wa bainallah, kada ya ɗau mai da bahasi ɗin bahasin ta'assubanci. Kila suwane suna cewa kaza sai na saba musu. La, wannan bahasi ba bahasi ba ne na ta'assubanci. La, bainahu wa bainallah, dalilan da suke hannun shi, shi zai tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya kare abin da ya imani da shi, ya amsa tambayoyi. A duniya zai iya yiwa ya yi ta'assubanci da sunan shi ba ta'assubanci yake yi ba, difa'i yake yi, yana tabbatar da abin da ya imani da shi ne. Amma nan suwa zai yi ma wannan? Mutane.
Sosai.
Amma zai yi ma Allah? Kalla. Saboda mai hisabi din alƙali shine shaida din. Mun yi ishara tambaya ta farko, muka yi la'akari da abubuwan da malaman sunna a tarihi suka rubuta muna, za mu ga cewa ba amsa ƙwaya ɗaya akan tambaya ta farko akan adadin 'ya'yan nawa ne. Shidda aka ce muttafaqun alaihi. Shidda an yi ittifaki a kansu. Akwai Qasim, akwai Ibrahim, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum, akwai Fatima. Salamullahi alaihim ajma'in. Wannan kaga ra'ayi na farko da za a iya cewa an yi ittifaki da wani ma'ana, da ma'anar cewa duk sauran da suke faɗar adadin sun yarda akwai waɗannan.
Sosai.
Ba da ma'anar kowa da kowa ya faɗa ya ce wannan adadin na shidda ba ne. Zance na biyu ya ce akwai Tahir, akwai Tayyib, sai ya zama nawa ne a mahangar shi? 'Ya'yan guda takwas ne ba shidda ba, saboda a wanda za a ce kowa ya faɗa ba su faɗi Tahir da Tayyib ba. Na uku yake cewa la, ba takwas ba ne, bakwai ne. Shi Tayyib da Tahir da Abdullah sunan mutum ɗaya ne. Ham shi ne Abdullah, ham shi ne Tayyib, wa ham shi ne menene? Tahir. Saboda haka kuskure malaman da suke cewa takwas suka yi, la, guda bakwai ne. Akwai Abdullah, shi ne wanda ake malakabi da Tahir, kuma shi ake wa laƙabi da Tayyib. Mahanga ta gaba suke cewa la, ba haka ba ne fa, Abdullah daban, Tayyib daban, Tahir daban. Saboda haka in an tattara su nawa ne?
Takwas ne.
Takwas sosai.
Mahanga ta gaba take cewa la, ba takwas ba ne, 11 ne.
Na'am.
Saboda akwai tsayyib, akwai mutsayyab, akwai tsahir, akwai mutahhar. Wannan aka haɗa su da sauran waɗanda aka faɗa za su tashi nawa? 11.
Na'am.
Mahanga ta gaba ta ce la, ba fa 11 ba ne, 12 ne fa.
11. Na'am.
Saboda akwai Abdumanaf da aka haifa kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda ba a sanya da shi ba. Mun yi ishara, wasu suka ce la, kun yi ma ba ku yi ma Baraka adalci da insafi ba, kun cire Baraka.
Akwai Baraka sosai.
Wannan abin da yake da alaka da tambaya ta farko.
Na'am.
Tambaya ta biyu, ya jerin shekarunsu yake? Wanda shi ma alhaƙu wal insafu malaman nan ba su da zance ɗaya kai.
Na'am.
Ra'ayi na farko ya ce na farko Qasim, na biyu Tayyib, na uku Tahir, a mata Ruqayya, sannan Zainab, sannan Ummul Kulsum, sannan Fatima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga mahanga ta farko jerinsu. Na biyu ya ce la, na farko Qasim ne, na biyu Zainab, na uku Abdullah, na huɗu Ummu Kulsum, na biyar Fatima, sannan Ruqayya. Kaga a zance na farko Fatima ita ce auta a yayin na Khadija salamullahi alaiha.
Na'am.
A zance na biyu ya ce la, Ruqayya ce auta.
Na'am.
Na biyu yake cewa Qasim shine na farko, yake cewa Qasim ne na farko. Yaushe Zainab take zuwa? Zaka ga Zainab ta zo bayan Tayyib ne da Tahir.
Na'am.
Amma zance na biyu ya ce a'a, daga Qasim sai wace ce? Sai Zainab.
Na'am.
Zance na uku ya ce akwai Qasim, akwai Baraka, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Fatima, sannan Ummu Kulsum. Kaga yanzu ya mai da Ummu Kulsum ita ce auta.
Na'am. Sosai.
Na huɗu ya ce Qasim, Zainab, Abdullah, Ummu Kulsum, Fatima, Ruqayya, a nan ma ya mai da ita ita ce auta.
Na'am.
Na gaba ya ce Zainab, Qasim, Ummu Kulsum, Fatima, Ruqayya, Abdullah ya koma shine auta.
Na'am.
Na gaba ya ce Qasim, Zainab, Ruqayya, Fatima, Ummul Kulsum, Abdullah ya koma auta. Amma me bambancin shi da na gaba? Saboda daga Qasim yake cewa Ummul Kulsum ita take bi ma Qasim. Wannan yake cewa la, Zainab take biya. Daga Ummul Kulsum a wancan sai Fatima, ya ce la, sai Ruqayya. Daga Ruqayya ita take bi ma Abdullah, ya ce la, ba Ruqayya take bi ma Abdullah, Ummul Kulsum take bi ma Abdullah. Wannan kaga zance na gaba. Wannan shi ma a dunkule, Malam Mustapha, malaman nan ba su da zance ƙwaya ɗaya akan jerin su. Wasu natijojin da muke so mu karɓa nan gaba, ma damar a nan ba mu iya samar da tabbatacce ingantaccen ra'ayi ba fa, karɓar natija a nan gaba fa ba ta fa da sauƙi fa.
Sosai.
Kawai can kace alhaƙu wal insaf.
Na'am.
Can kace kawai lalabe ne a cikin Kirdado ne.
Kirdado ne za a yi. Sosai.
Tsammani ne, zato ne. Inna zanna
La yughni min al-haqqi shay'a.
Shay'a. Tambaya ta uku, shi ma malaman nan suka zo suke mana saɓani, suka ce akwai waɗanda an haife su kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, akwai waɗanda ba a haife su ba kafin aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Wato akwai waɗanda sai bayan aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi aka haife su.
Annabta Na'am.
Wannan kaga ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu ce la, al'amarin nan ba fa haka yake ba. Mun haska zantukan wasu malaman, kuma akwai waɗanda ba mun haska ba saboda ba ma so mu zurfafa kadiya. Suka ce la, ku fa ajab bahasin nan fa, ba wani ɗa da aka haifa ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi in ba Abdu Manaf ba. Wannan bina'an ga waɗanda suka yadda akwai.
Akwai
Waɗanda ba su yarda akwai shi ba suke cewa la, wallahi ba wani wanda aka haifa a lokacin jahiliya, duk cikar su a lokacin bayan aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi aka haife su.
Na'am.
Waɗanda suka yadda akwai Abdu Manaf suka ce la, shi kaɗai ne aka haifa kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, amma bayan aiko shi sannan aka haifi duk cikar waɗanda ake cewa muttafaqun alaihi ne a kansu. Amma waɗannan da wanda aka haifa kafin a aiko shi Abdu Manaf ne. Waɗanda suka ce la, ba Qasim shine faɗan farko, suka ce la, ba wani wanda aka haifa kakab a 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Yanzu tambaya ta huɗu ta rage muna da ta biyar: sun girma ko ba su girma ba? Malamai suka ce muna lalle sun girma, ba wai kawai kuma sun girma ba ne, la, mata duk cikarsu sun girma. Su wane ne ba su girma ba?
Na'am.
Maza ne ya zama cewa tun suna ƙananan yara suka bar duniya. Illa a yaushe suna ƙananan yara suka bar duniya, malaman nan shi ma ba su da zance ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Ba su da zance ƙwaya ɗaya. Ƙasim yaushe ya bar duniya? Wannan su ce ma yana yaro, wani su ce ya yana matashi, wasu su ce ma ya shekara 2, wani su ce ma ya shekara 4. Wannan zantuka dai shi ma ba su da zance ƙwaya ɗaya.
Ba da wata magana tsayayya. Na'am.
Amma mata suka ce mana lalle sun girma. Nana Zainab ta girma, Nana Ummu Kulthum ta girma, Nana Ruqayya ta girma, As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta girma.
Salamu
Wanda kaga duk bahasin ita As-Siddiqatul Kubra ba a magana ta, tunda abin da yake da alaka da ita zaka ga wani abu ne da zaka iya cewa mutum kaɗan zai iya kaiwa ya zuwa ga yaƙini da labari akan ta sanka sanka dalla dalla.
yaƙininta sosai sosai.
Amma bahasi a ina yake? Akan Nana Zainab, Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum.
Na'am.
Wannan bahasi din so da yawa in ana yin shi akwai buƙatar in fi shimfiɗa. Wani lokaci yakan zo a ƙwaƙwalwar mutane cewa wannan bahasin cewa da gaske sun girma sun yi aure ko ba su yi ba, wala Allah bahasi ne da akwai masabanci a ciki.
Sosai.
Me yasa mutane suke sawwarawa suna gafala ya zuwa ga wata haƙiƙa ƙwaya ɗaya?
Na'am.
Duk cikar al'umman musulmi in ka zo ka tambaye su sharafi da matsayi da muƙami da ɗaukaka a mahangar musulunci, ta yaya ake samun shi?
Na'am.
Wannan kowa in ka cire komai me zai fara zo mai? Inna akramakum.
Inda Allahi atqakum.
Zai ce da gaske sharafi a musulunci ba dangantaka ba ce. Menene? Tsoron Allah ne. Saboda haka duk wani abu da aka shigo da shi musulunci aka mai da shi shakhsiya, wani abu ne da yake shigowa da aka yi da shi bako ne.
Sosai.
Wannan yasa ƙarshe da 'ya'yan manzan Allah ɗin da matan manzan Allah ɗin, in dai kusanci ne da a musulunci ba wanda ya kai su.
Sosai.
Amma ƙa'idar da Alƙur'ani ya ba mu da mizanin da addini ya ba mu ɗaukaka su da matsayinsa a gurin Allah na menene? Na in sun bi Allah ne.
Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah.
Kaga me aka ce ma matan? Inittaqaitunna.
Sosai.
Sharadi Allah ya kawo musu, ku sani fa zaman ku matan manzan Allah yana da kima da daraja ne fa lokacin da kuka bi Allah kuka bi manzan Allah.
Sharaɗi ne.
Wa illa kina matar manzan Allah ba ki bi Allah da manzan Allah ba, amma hangar addinin musulunci bai da wani daraja.
Yudha'af laha al'azabu dha'fain.
Diyar manzan Allah ba ta bi Allah da manzan Allah ba, zaman ta diya din bai da kima, bai da daraja.
Ba zai mata amfani ba.
Sirikin manzan Allah bai bi Allah da manzan Allah ba, zaman shi sirikin manzan Allah bai da kima, bai da daraja. Wannan ka'ida ce da duk musulmin da ka tambaya ma damar ya san me musulunci yake ɗauke da shi, ya yarda da wannan ka'ida din.
To ya yarda da wannan sosan gaske.
Ko da ko a wasu gurare san rai da mashabanci zai ɗauke shi ya kauce, amma in ka dawo da shi a hayyacin shi ya san cewa kima da daraja ba shine surukantaka ba.
Zai ɗauke shi sosai
Saboda haka manzan Allah ya auri wanci, wane ya auri 'ya'yan manzan Allah, mujarradin wannan auren bai da wani kima, bai da daraja a mahangar addini. Abin da yake da kima da daraja shine bin Allah da manzan Allah.
sosai.
Wannan wani abu ne da dukkan malaman musulunci in ka tambaye su da gaske kowa zai so a ce ya haɗa dangantaka da manzan Allah.
Da manzo Allah sallallahu
Wannan abin shawa ne, abin burgewa ne, amma yana ba mutum mukami da daraja a gurin Allah da kuma a cikin musulunci?
sosai.
La, sun yi yaki.
Sai in yayi aiki sosai.
So saboda haka wannan ƙa'ida ɗin muna da buƙatar a wannan bahasin namu mu halarto da ita. Shi bahasi ba fa shine ana so a kore wani alaƙa tsakanin wani da wani, la la, alaƙa akwai ta, akwai ta, amma menene yawwa bai da wani alaƙa da wani da aikin mutum.
Amma dai alƙadari wajen Allah yana da alaƙa ne da aikin mutum.
Wanda kaga muhimmi a musulunci, me kai ma musulunci, ba kai ɗan wane ne ba, ba me nasabar ka ba, la me kai. Wannan ko a duniyar masu hankali wani ya zo yana ta alfahari, babana shine wane, kakana wane, na haɗa alaƙa da wane ta hanya kaza, za a ce kai me kake da shi ne?
Sosai.
Allah ya ji kan asai da Imam.
Na'am.
Suka ce Imam, in ka zo bahasi a bahasul kharij, za in ka faɗi ra'ayin malami guda biyu ka ya wadatar, kawai sai ka shiga bahasi akan cewa me asalin a maganan nan, ai ina malaman nan suka samu ta, daidai ne ra'ayi ko ba daidai ba ne, me mahanga kai faɗa.
Mhm, mhm.
Ya ce da ka tsawaita ka yawaita malaman nan. Ya ce na yawaita su ni ina babu ne, kawai na ƙalal ƙaule nake yi.
Mhm. Na'am. Wanda in ya faɗi ɗaya biyu shi zo shi ka iya tabbatar
So in ka faɗa ɗaya biyu, madamar ni da gaske malami ne, akwai buƙatar in ga ina suka samu dalilan nan, ra'ayin su daidai ne ko ba daidai ba ne, in jinjina maganar su.
in yi in jinjina magana sosai sosai.
Wa illa na wayi gari kawai ni malam wane ya ce, malam wane yana cewa, ni me nake yi?
Mhm, mhm.
Ni aku ne malam, kawai na kaltowa nake. Me bambanci na da aku? Ya har da ce an koya mai magana, ni ma na har da abin da suka faɗa ina zuwa na faɗa. Wannan akwai buƙatar asali su ne la wanda ya zo da addinin shi ne asali.
Sosai.
Idan ni ba malami ba ne, dama ba zan yi magana ba, saboda zan shiga sharu ne ba shanu.
Mhm. Sosai.
Dole wannan in ce sun ce, amma ni malami ne. So saboda haka muhimmi ne ina suka ɗauko ne, na yarda da abin da suka faɗa ko ban yarda ba.
Na'am.
So me nake so in ce, shi ba wai iya ba hasin matsayi a gurin Allah ba ne. Har a wannan duniyar in ka kalli rayuwar waɗanda suka ci gaba, za ka ga ƙoƙari kowa yake yi ya zama shi me yake da shi, shi kanshi,
Na'am. Shi kanshi sosai.
ba me mabagabatan shi yake da shi ba.
Mhm.
Lakin me kake da shi?
Sosai.
Akwai ta ihu da kuwawa ne yana da kaza, la mushkila, yana da kai, kai me kake da shi? Kai me kake da shi?
Sosai.
Wannan yasa muna da karin magana a Hausa, abin nawa ne magabata ba su gane ba suka bar ma 'yan baya su gano.
Ba sa ƙirguwa.
Suna ba sa kirguwa, ba sa kirguwa.
Ba sa ƙirguwa.
So magana an gama ba za a sake yi ba wannan duniya ina mahaukata da jahilai maulana.
Wannan lalle duniyar masu hankali
Lala a duniya mai hankali ba wani abu sunan shi an gama shi kenan, ba wanda zai kara gane komai. La wallahi, wa ce ka
inda gashi na iktishafatul jadida kullun samar da su ake a kowane ɓangare.
a komai, a komai mala, a komai a balan
Tunda kuma kun ga akira makalla za ku ga mutanenmu afuwan sun yarda a samo wani sabon bincike a abin da ya shafi gini, lafiya, noma, kiwo, makamantansu.
mana
Amma aka zo a duniyar ilimi na addini za ka ga komai daskare shi ake yi.
la wannan abin da suka saba iyaye da kakanni dole shi za a yi. Shi yasa duk sabo ya zo faɗa suke da shi, sai an yi ta rigima, an yi ta rigima, hankali hankali sai su fara gani ba fa sabo ba ne fa, yau ya zama ya tashi daga ma zama sabo.
Wallahi abin nan fa
Da ta'abirin wani malam ya ce sabon nan ku yi ta maimaita shi, sabawa za su yi, in suka saba za su daina ganin shi sabon.
eh sosai.
Malam Mustapha, bayan wannan muqaddima din, malaman nan suka ce mana Ruqayya ta yi aure, ko haska mana ibaras.
Na'am. Na'am.
Suka ce Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana zawjuha Utba ibn Abi Lahab.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
A taimaka haska mana.
Na'am.
Wa zawju Ummi Kulthum Utba ibn Abi Lahab, famasha ilayhima Quraish wa qalu talliqaha wa nuzawwijukuma man shi'tuma min ashrafi Quraish.
Mhm. Na'am.
فطلقاها، فزوج رسول الله صلى الله عليه وآله رقية عثمان بن عفان، وهاجرت معه في الهجرتين إلى الحبشة، وأسقطت في الهجرة الأولى علقة في السفينة، فهذا يدل على أنها كانت ولدت في الجاهلية، ثم ولدت لعثمان عبد الله ابن عثمان وبلغ 6 سنين، فنقره ضيق في عينيه فمات.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
وماتت رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وآله سنة 3 من الهجرة بالمدينة.
Na'am. Na'am.
فزوج النبي صلى الله عليه وسلم عثمان أم كلثوم، فمكثت عنده 5 سنين وتوفيت سنة 8 من الهجرة.
Na'am.
فروي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كانت عندنا ثالثة لزوجناها أبا عمر، وبهما يكنى ذا النورين.
Na'am. Mhm.
Wannan malami ɗin yake cewa in taƙaice muku zance na farko kan Ruqayya da Ummu Kulthum.
Mhm.
Yake cewa Ruqayya da Ummu Kulthum sun yi aure ba ma ɗaya ba, har guda biyu suka yi.
Sosai.
A farko Ruqayya ta aure Utba ɗan Abi Lahab.
Mhm.
Wanda kaga Utba ɗan Abi Lahab ne, Abu Lahab kaga ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Sallallahu alaihi wa.
Amma matar shi Jamila yar Banu Umayya ce, wanda a ƙarshe Banu Umayya su suka janye Abu Lahab ya koma gurin su ya rabu da Banu Hashim.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan Utba ɗin jini biyu ne, jinin Banu Umayya ne da Banu Hashim.
Banu Hashim. Na'am.
Yake cewa ita kuma Ummul Kulsum ta haifi Utaiba, shi ma ɗan Abu Lahab ne wanda yake jini biyu ne.
Na'am.
Ya ce a Ƙuraishawa sun tafi sun same su. Kaga a nan bai faɗi miya uku Ƙuraishawa suka tafi suka same su ba. Wasu malamai suka ce bayan an saukar da tabbata ya da Abi Lahabin wata ba.
Suka same su. Na'am.
Suka ce lalle ya kamata tunda Alƙur'ani ya zo yana zagin gidanmu, to ya kamata ya saki a sakan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƴaƴan shi.
Na'am. Har ya. Na'am. Sallallahu alaihi wa. Kaga rigiman tsakaninsu da Allah da manzo Allah ne.
Yawa, saboda haka an tsine musu, saboda haka akwai buƙatar su raba iri da waɗanda aka saukar da Alƙur'ani aka.
Na'am.
Ƙuraishawa suka zo suka ce wannan shi ya kawo magana Ƙuraishawa. Wasu malamai suka ce la, su Abu Lahab ne da Jamila fa suka ce a sake su fa.
Na'am.
Wannan yake cewa Ƙuraishawa suka ce ku sake su. A cikin manya-manya a 'ya'yan Ƙuraishu ku zo ku zaɓi matan da suka yi muku sai mu aura muku.
A aurar da ku sosai.
Yace saboda haka sai ya zama cewa sun karɓi wannan magana ta manya-manyan Ƙuraishawa suka sake su.
Na'am.
Bayan sun sake su sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aura ma Khalifa Usman da Ruqayya, kuma tare suka yi hijira guda biyu zuwa Habasha.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
A hijira ta farko da suka yi ta ma ya bari a cikin jirgi ɗin.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa yaushe za mu yarda cewa Ruqayya ta auri Khalifa Usman, ta yi wancan auren kuma har an yi hijira da ita zuwa Habasha? Dole fa mu yarda cewa tana fa cikin waɗanda aka haifa kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Qabla al-bi'sa.
Ma damar bamu da wannan ra'ayin mu tabbatar da wannan matsala din fa bai da sauƙi ba.
Sosai.
Wannan yasa ya ce wannan yana nuni da cewa an haife ta a kafin jahiliya.
Na'am.
Yake cewa sannan ta haifa ma Khalifa Usman Abdullah ɗan Usman, ya kai shekara 6, amma a ƙarshe a zakara ya cike mishi idanu ya zama ƙarshe ya bar duniya.
Na'am.
Ya ce ita kuma Ruqayya ta yi wafati ne bayan shekara 3 da haiko uban tafiya alkhatam, a da hijira afuwan, bayan shekara 3 da hijira a Madina.
Na'am.
Yake cewa bayan wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aura ma a Usman Ummu Kulsum. Kaga bayan an sake ta yanzu Ummu Kulsum har yanzu tana nan bazawara, ba ta yi aure ba kusan shekara nawa?
Sai da ta yi shekara uku da shekara
La shekara tunda ai kafin a aiko manzon, kaga bayan aiko manzon Allah aka sake ta.
sosai.
Kaga la akalla ta kwashe shekaru ba ta da aure,
Tana nan kuma tana ta jira.
tana ta jira. Ba wani sahabi da ya zo ya nemi aurenta lalababu, kuma manzon Allah bai ga wanda ya cancanta ba da asabai.
Na'am. Kuma manzo Allah bai ga wanda ya cancanta ba dukkan sahabban.
Sai da ya jira sai da Ruqayya ta bar duniya sai aka ɗauko ta aka sake aura ma Usman da ita.
Shi Usmanu. Na'am.
Yake cewa ita ma ta zauna shekara 5 a gurin Usman, ta yi wafati a shekara 8 bayan hijira.
Na'am.
Sai ya ce an ruwaita.
Na'am.
Ba yana nuna bai zama lalle ilallah ya zama ya haƙaƙa ba. Yake cewa faruya an ruwaita cewa manzon Allah lokacin da ta rasu yake yana cewa da muna da wata ta uku da ba mu aurar ba, da mun aura ma da Abu Umar da ita. Kaga ana Khalifa Usman laƙabi da baban Umar.
Na'am.
Yace wannan ne yasa ake mai laƙabi da Zunnuraini, wannan ma'abuci haske guda biyu.
Na'am. Na'am. To suna ce mana lokaci yayi kafin mu je mas'ala na gaba.
La mushkila malam, ba ma gaggawa insha Allah mun dawo.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai dora bahasin shi, a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkan mu ta dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kuna ga yi mana ƙarin bayani akan mas'alan auren Usman Ibn Affan da kuma Ummu Kulsum da Ruqayya. Bismillah kuma.
To Malam Mustapha, wannan malamin yake cewa kaga a farko sun yi aure guda biyu.
Na'am. Na'am.
Aure na farko duk sakinsa aka yi.
Na'am.
Na biyu Ruqayya kaga ba mu san wace mudda ta ɗauka ba kafin auren Khalifa Usman, amma dai zahiri kamar ba da daɗewa ba da wancan saki ɗin ya zama cewa Khalifa Usman ya aure ta.
Ya aure ta. Na'am.
Musamman ma akwai zantuka akan me yasa aka yi wannan auren, ni ban da wani alaka da shi.
Na biyu suka ce mana ita ma Ummul Kulthum haka ta yi ta zama. Da la aƙalla ta kwashe shekaru ba aka ce tana ta jira, ba mu sani ba, ba a samu wani ba ne wanda ya ce yana son ta, wanda kuma in muka yi la'akari da dalilai na tarihi madamar ta girma a yanda suke sawwara mana, muka yi la'akari da cewa tarihi yana misalta mana irin kyawun mahaifiyarta da kuma irin kyawun mahaifinta, kamar yadda kuma duka tarihi yana ishara da nuni suna da tsananin kyau.
Na'am. Tana ta jira. Ko ba wanda ya zo. Na'am. Mhm.
A ce da wannan kyawun nasu kuma mahaifinsu yana uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kuma akwai al'umman musulmi, kuma su kwashe wannan lokacin ba ta yi aure ba Ummu Kulsum, har ana jira har sai da Ruqayya ta bar duniya aka gama waɗannan hijirorin guda biyu, ba ma hijirori guda biyu ba, ban san aka gama hijirorin da za a yi, aka zo aka Ruqayya ta rasu, sannan aka ɗauko ta aka ba Khalifa Usman alhaq wal insaf.
Sosai. Mhm. Yana sosan gaske. Sosai. Ba sai aure ba. Sana. Mhm.
Wannan akwai alamar tambaya tsakanin wannan miya uku.
Dole ya kamata a faɗi wani dalili wanda zai gamsar da.
Dole me yasa take yin auren? Me yasa take yin auren?
Mhm.
Amma Zainab, Nana Zainab, yake cewa Zainab bintu Rasulullah kana zawjuha Abul As Al-Qasim ibn Rabi ibn Abdul Uzza ibn Abdul Shams, wanda kaga shi ma dan wane ne?
Mhm. Bin Rabi.
Banu Umayya ne.
Na'am.
Wa ummuhu Hala bintu Khuwailid, mahaifiyar wa ukhtu wa ummuhu Hala bintu Khuwailid ukhtu Khadija radiyallahu anha.
أخت خديجة الكبرى سلام الله عليها.
Fa kana Abul As ibn khalati Zainab wa hiya ibnatu khalatihi.
خالته.
ولما طلق عتبة وعتيبة ابناء أبي لهب رقية وأم كلثوم قالت قريش لأبي العاص طلق زينب بنت محمد نزوجك ابنة سعيد بن العاص، فقال لا أفارق صاحبتي.
نعم. عاز.
فلما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعث أبا رافع وزيد بن حارثة يحمل أهله وبناته حبس أبو العاص زينب عن الخروج إلى أبيها. Har zuwa abin da wannan malamin ya faɗa.
نعم.
Yake cewa ita kuma Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Abul As mai suna Qasim ibn Rabi wanda yake ɗan Banu Umayya ne, shine wanda ya aure ta.
صلى الله
Mahaifiyar shi ita ce Hala ‘yar Huwailid, wato ‘yar uwar Khadija ce.
سلام
Wannan kaga yana nuna duka auren yawa kusanci ya shigo, kamar yadda suka ce muna na farko 'ya'yan Abu Lahabi, wannan suka ce na biyu wannan shi ma Zainab da abin nan ɗin ‘yar uwa Khadija aka yi auren.
Auren zumunta ne. Mhm.
Ya ce saboda haka Abul As ɗan ƙanwar ‘yar uwar mahaifiyarta ne, shi kuma ‘yar uwar mahaifiyar shi ne. Ban san gwaggo ake cewa da Hausa, ‘yar uwar mahaifiya, gwaggo ko ‘yar uwar uba ce ma gwaggo.
Mhm. Goggo. Goggo.
Wallah ban sani ba, ni na ban wala ko duka biyu to ban in sa hatta abir ba ina cewa wala Allah wala kai ce min khala ba gwaggo ba ce, wala ni ban sani ba.
Ai ka Hausa da na'am. Goggo ake cewa.
Ni duka gwaggo ne sai ina cewa da mahaifiya da abin nan a yare na ban san Hausawa ya suke cewa ba, gwaggo nake ce musu duka.
Eh, eh, a
So ba na cewa daidai ba ne, Allah kare in ma ba daidai ba ne gwaggo, ma akwai wani wala Allah wani ya taimaka min ya kara min Hausa.
sosai sosai.
To yar gwaggon shi ce.
Na'am.
A yake cewa a lokacin da Utba da Utaiba 'ya'yan Abu Lahab suka saki Ruqayya da Ummul Kulsum, Quraisha su ma sun zo gurin Abil As, to kai ma me kake jira?
Mhm.
Ya ka sallake ka saki Zainab 'yar Muhammad, sai mu aura maka da 'yar Sa'id ibn al-As.
Na'am.
Waɗancan an aura musu su ba aura musu ba, ma akwai buƙatar basi. Ya ce faƙala, ya ce la ufariqu sahibati, shi sai ya ce la, shi ba zai rabu da matar shi ba.
Mhm.
Suka ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi hijira, ya aika Abu Rafi da Zainab na Haritha kan ya zo da ahalin shi da 'ya'yan shi, amma Abul As ya hana Zainab ta fito.
Allahumma salli ala Muhammadin. Mhm.
Nan da a ƙarshe dai suka ce har aka yaƙi aka kama shi, sai manzon Allah ya ga sarƙar na Khadija salamullahi alaiha zuwa dai abubuwan da suka faɗa.
Na'am.
Wannan kaga a wannan zancen zai zama cewa duka sun girma, ba kawai sun girma ba har sun yi aure.
Sosai har sun yi aure.
Wannan zai zama cewa an ansa tambaya ta farko, a tambaya ta huɗu da kuma tambaya ta biyar.
Sosai. Na'am.
Wannan a ina yake, a ina ya zo? Albat wa tarikh, marubucin littafin Mutahhar ibn Tahir ne, Maqdisi ne, wafatinsa shekara ta 355, bugun Maktabatu Thaqafa Addiniya ne.
Mhm.
A littafin yana da jizi'i 6, jizi'i na 5, shafi na 13.
Malam Mustapha, wannan a dunkule abin da yake da alaka da wannan.
Akramaka.
Illa kawai a nan kafin in tafiya zuwa ga mi malaman a wace mahanga malaman makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam suka yi mu'amala da wannan kadiya din, tun ga har zuwa yanzu, tun zaman da muka fara a satin da ya gabata zuwa yanzu, duka muna nakalto abubuwan da malaman sunna suka faɗa ne.
Sunna suka faɗa ne sosai.
Wannan kuma a bisa ɗabi'a dole ya zama suna da tasiri malaman sunna a duniyar tarihi, musamman da ya zama cewa su ne aksariya, su suka fi yawa.
Sosai. Sosai.
Sannan kuma abubuwa a wancan lokacin salus duka a hannunsu suke, mulki a hannunsu yake, tattalin arziki a hannunsu yake, kafafen yada labarai duka a hannunsu yake.
A hannunsu yake sosai. Sosai.
So wannan dole ne a bahasin tarihi dole ya zama suna da dauri a kowane bahasin tarihi, dole ya zama suna da dauri a ciki.
Ya zamto su sun yi zarra sosai.
Illa akwai a Sayyid Murtada Al'amuli, yana cikin waɗanda zan iya cewa ya gurin da hannuna yake kaiwa, waɗanda wanda ya ba wannan matsala ɗin mahimmanci sosan gaske, wanda kuma mutum yana so ya gano cikakken ra'ayin shi yana da buƙatar insafi ya tattara duka abubuwan da ya tattauna.
Sosai.
Amma in mutum kawai ya tsaya a sahih min siratin nabi al'azam, zai iya jingina mishi abin da ƙarshe ba shine ra'ayin shi ba.
Ba ra'ayin shi ba sosai.
So in mutum yana so nazariya ɗin ya Said Murtada da ta zo a cikin as-sahih ta fito a bayyane, yana da buƙatar ya karanta littafin shi mai Banatun Nabi.
Taho ta gare shi a bayyane.
Wannan yasa shi ma a cikin as-sahih ɗin yayi ishara da wannan. Amma yanzu za mu kawo a matsayin alamar tambaya na tashin farko akan wannan ƙadiyya ɗin, amsa tambaya ta huɗu da ta biyar.
Sosai.
Yake cewa abu na farko, da gaske ne ya kamata fa mu tsaya fa tambayan nan ta uku, cewa yaushe aka haifi Ruqayya, Nana Ruqayya, yaushe aka haifi Nana Ummu Kulthum, yaushe aka haifi Nana Zainab. Muna da buƙatar fa mu jinjina wannan ƙadiyar, mu tabbatar da ita tabbatarwa ta Allah da Annabi.
Ra'ayin sosai akwai buƙatar. Na'am.
Ya ce ma damar fa ba mu tabbatar da ita ba, to natijar da za mu karɓa a nan gaba za ta iya rawa ba. Yake cewa amma ni a bincike na da na kai gare shi, duk cikar su fa an haife su ne bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Yace kuma ba wani zance ba ne ni da nake faɗa shi, bala a duniyar sunna malamai suna faɗar shi, wanda kuma wani daga ba'alin malaman mun karanta shi a zaman da ya gabata.
Akwai masu wannan ra'ayi sosai. Na'am.
Yace saboda haka tashin na farko akan wannan sun yi aure da kinnan fa muna da buƙatar mu tabbatar yaushe aka haife su.
Sosai.
Wanda ra'ayin da yake cewa ni na yi imani da shi shine an haife su ne bayan fa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aiko shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba kuma wani abu ba ne da ni kadai nake faɗa ba, wala Allah wani ya ce wannan kafiri ne, dan shi'a ne, baya son Khalifa Usman da Khalifa Usman yake rigewa. Je lala, malaman sunna ma akwai masu faɗa, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, cewa lalle duk ƴaƴan nan a yaushe aka haife su? Bayan aiko uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce wannan abu na farko. Ya ce muka zo muka yi wannan, ya ce malaman nan suka zo suka ƙara haifan min da alamar tambaya. Suka zo suka ce min, wasu suka ce mana Ruqayya ita ce wace ce auta,
Na'am.
mun karanta. Wasu suka ce wace ce auta? Ummu Kulsum. Ya ce dan Allah dan Annabi, lokacin da muka yadda an haife su bayan musulunci, sannan Ruqayya ita ce auta ko Ummu Kulsum ita ce auta, dan Allah dan Annabi ya za mu yarda a ce wai har a lokacin jahiliya sun yi aure sun haifi 'ya'yan Abu Lahabi, bayan musulunci ya zo aka rabu da su, yaushe suka isa yin aure?
Sosai. Sosai. Kusan
Ta yaya a ce ma yaran nan an kun ce muna su ne auta?
sosai. Sosai.
Sawa'un da wanda ya yarda, in ka na farko in ka yarda duk cikar su a musulunci aka haife su, wannan dole ka yarda da cewa ƙananan yare ne, magana sun yi aure 'ya'yan Abu Lahabi a dunkule shi, wannan tatsuniya ce, bai da tushe bai da asali.
Sosai. Da ɗiyan Abu Lahab bai taso ba. Sosai.
In ka ce la tun a lokacin aka haife su bai zama lalle ba, ce to akwai bahasi, su ne autan. Mai cewa Ruƙayya ita ce auta ya ce mana ta aure 'ya'yan Abu Lahabi bai da ma'ana ba, saboda ya yarda ko bai yarda ba dole yana da ra'ayin a musulunci aka haife ta ba.
Sosai. Sannan kuma ba maganan cewa ta aure Usman an yi hijira.
Zai zo zuwa.
Sosai.
Yanzu yana so ya fara da 'ya'yan Abu Lahab. Yake cewa wannan ta yaya za mu gaskata shi?
Sosai.
In an haife su a cikin musulunci bai da ma'ana. In su ne auta shi ma bai da ma'ana.
Sosan gaske. Na'am.
Yake cewa Makadasi ya zo ya ce muna Usmanu ya aure Ruqayya, ya yi hijira guda biyu da ita zuwa Habasha, wannan ibara da muka karanta har ta yi bari a cikin jirgi. Ya ce dan Allah dan Annabi ya za a yi mu yadda da wannan magana tashi?
Sosai. Mhm.
Yaushe aka yi hijiran nan? Bayan bai isa, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shekara 5.
Mhm.
Dan Allah dan Annabi ya aka yi Ruqayya ya zama cewa ta yi aure kafin bi'isa da ɗan Abu Lahab, sannan ta rabu da shi ta zo ta aure Usman, har ya zama cewa an ɗauke ta zuwa Habasha, har ya zama cewa ta yi ɓari. Alhali malaman nan da mahangar da bincike na ya kai ne zuwa gare ta an haife ta bayan aiko manzon Allah. Duk yaushe wannan ya auku? Tana yi shekara 5 ɗin ne ta yi wannan auren.
Ba zai yi ba.
Ya ce wannan la'ajib, ya ce ba wai kuma kawai wani abu ne mai ban mamakin gaske, ajib ne haƙƙa.
Na'am.
Wannan abu na biyu. Abu na farko, ya ce abu na biyu da yake sa magana aurarakin nan fa ya kamata a yi bincike fa.
Mhm.
Ya ce malaman nan suka zo suka ruwaita mana ruwaya cewa Abu Lahab shi ya umarci 'ya'yan nashi a saki Ruqayya da Ummu Kulsum bayan an saukar da tabbat ya da Abi Lahab.
Na'am.
Ya ce akwai malaman da suka kawo mana wannan nazari.
Mhm.
Wannan aya yaushe ta sauka? Malaman nan suka zo suka ce mana aya ɗin nan ta sauka bayan fa an kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da suna na Khadija a wannan shi'bi Abi Talib din.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Ce dan Allah dan Annabi yaushe ta je ta yi aure, ta auri Khalifa Usman, yaushe aka sake ta bayan an wannan kewayewar?
Na'am.
To ina magana kuma ta aure Khalifa Usman an hijira da ita ta farko zuwa Habasha.
Usman. Na'am.
Allahumma illa sai in wani zai ce la wannan bai da alaka da tabbata da Abu Lahab. Mama damar yana da alaka da tabbat ya da Abu Lahab, ina magana tabbata ya da Abi Lahab, yaushe aka yi wannan?
Abi Lahab. Na'am.
Yaushe ta aure Khalifa Usman har ta je ta yi hijira? Ai ba sake ta ba. Balantana lokacin da aka yi hijira an sake ta, la ba sake ta ba.
Mhm.
Ya ce abu na uku da yake da alamar tambaya, malaman nan suka zo suka ce mana Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifi Abdullah.
Na'am.
A lokacin da ta haifi Abdullah sai ya zama cewa bata sake haihuwa ba.
Mhm.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana magana, Asib ibn Wa'il ya kalle shi bayan wani ya tambayi Asib din cewa wannan wane ne?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yake ce wannan abu taro ne mai yankakken bayan.
Na'am. Mhm.
Yace sai Allah ya saukar da inna shani aka huwa al-abtar. A nan wala Allah wasu za su kawo iskali, ai ba Asib ba ne. A littafin shi Banatin Nabi ya kawo zantuka ɗin, in akwai buƙata nan gaba za mu kawo.
Za a bijiro da su sosai.
Yanzu kawai a matsayin iskali yake cewa, ya ce zahirin wannan ruwayar in dai muna so mu ce abtaru manzan Allah mai yankakken baya ne bayan an haifi Abdullah, wannan yana nuna a wannan lokacin fa ba wani ɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi.
Alaihi wa. Musamman ɗa namiji.
La tashin farko shi abin da yake cewa ka'ida babu kowa fa,
Mhm. Na'am.
wa illa a ce mishi abtaru mai yankakken baya yana da waɗannan 'ya'yan waɗanda har sun yi aure, wani abu ne bai da ma'ana.
Bai da ma'ana. Mhm. Sosai.
Ya ce wala Allah wani zai ce la akwai matan, a balarabe ne baya lissafa mace-mace
So, cikin ɗiyan mutum.
a cikin ɗiyan mutum.
Sosai, waɗanda za su bar nasal ɗin.
Ya ce in wannan wala ce illa an yi qal, wannan wani malam kili zai iya faɗin haka, illa ta wannan ɓarayin zai zama cewa zai ce to ba abtaru ba ne, abtaru ne saboda bai da 'ya'ya maza.
Mhm, mhm. Na'am.
Ya ce amma nan ka warware ƙadiyar cewa akwai su, amma dan Allah dan Annabi wannan magana shi da ya faɗa gaskiya ce, Allah ya yi mai raddi ko bai mai ba?
Na'am.
Taliki nake, Allah ya ma Asi raddi ko bai mai shi ba?
Ya mayar inna shani aka huwa al-abtar.
Raddi bai da ma'ana, amma tunda manzon Allah ya bai sake samun namiji ba.
Sosai. Sosai. Mas'alan ba ta warware ba.
Yanzu lalab ina ta warware.
Abin da ya faɗi ma manzan Allah har yanzu.
Idan muka ce babu 'ya'yan nan mata bayan an ce abtaro ne aka haife su, wannan zai zama Allah ya fanshe ma manzon Allah gori.
Mhm.
Amma in muka ce akwai su, abin da Asi ya faɗa fa har yanzu Allah bai warware ba fa, saboda manzon Allah bai da ɗa namiji
Ba sosai, bai da ɗa namiji sosai wanda zai zamanto an warware sosan gaske.
wanda zai zama ya warware mishi matsala. Har yanzu abtaru ne. Wallahi Allah ya zo ya ce inna shani aka hula abtar, har yanzu Allah gori aka wa annabin ka bai da ɗa, sai ka ce ka bashi tafkin korama aljanna, sai warware mishi gori.
Mhm.
Har yanzu abtaru ne, abtaru ne.
Bai sosai.
Amma in muka ce la ba 'ya'yan nan mata fa bayan an yi gori aka haife su, wannan zai zama Allah ya warware mishi matsala.
Mhm. Aka samar da su sosan gaske. Na'am, sosai.
So wannan ba ina cewa wai masu kallo su karɓa ba, insafi magana ce, abin dubawa ce. Ɗayan biyu, ko dai ya zama akwai su da gaske, abin da aka wa manzon Allah abtaru abtaru ne wallahi.
Mhm, mhm.
Allah bai warware mishi komi ba, Allah kawai ya lallashe shi ya ba shi koraba.
Mm. Sosai.
Amma in babu su ba,
Sanda ya ce mishi abtaru, aka ce mai inna shani aka, sai zamanto kaga an ɗauka mishi fansa sosan gaske.
daga baya aka haife su, wannan kaga an ɗaukar mishi fansa mana, an baka ma matan nan. Yanzu bari mu ba shi 'ya'ya mata da za su kawo 'ya'ya, kuma a Siddiqatul Kubra tana ciki, wanda kuma ta wazantar da 'ya'yan, wanda kuma yanzu duniya garban wa sharqan ko ina akwai 'ya'yan wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Salamullahi ala maulati. Mhm. Sallallahu alaihi.
Bal hadda na ƙarya akwai masu jingina kansu ga manzon Allah bisa ƙarya saboda sharafa malam.
Saboda sharafa sosan gaske.
Ce abu na huɗu da yake da buƙatar a yi bahasi, ya ce wallahi shi ku yi wa fatariya fa da gaske, wai shekara nawa tsakanin auren na Khadija ne da aiko manzon Allah? Da gaske 15 ɗin ne yadda ake faɗa?
Na'am, a komo a zo farkon bahasi ma.
Ya ce la wala, wasu malamai sun ce 13 ne, wasu malamai sun ce 10 ne, shekara 10 ne.
Na'am,
Kaga sun ƙara ragewa, yanzu za su janyo.
sosai.
Ya ce la, wasu sun ce shekara 3, wasu malamai suka ce muna shekara 5 ne. Ya ce dan Allah dan annabi, a haka ya yaushe aka haifi Ruqayya, yaushe aka haifi Zainab, har suka je suka yi aure kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Shi yanzu duk farko ana kaddara, kuna kaddara muna shekara 15 ne fa tsakani fa.
Sosai.
Amma in kuka zo muka ɗauki magana masu cewa shekara 10 ne fa tsakanin auren da aiko manzon Allah, wasu suka ce la wala bai kai 10 ba, shekara 5 ne, wasu suka ce la shekara 3 ne. Ya ce to ta yaya za a ce muna kuma sun yi aure a lokacin jahiliya, har an yi auren an haife su a lokacin jahiliya sun yi aure,
Har hatta ala aqsal taqdir.
ta yaya zai yiwu?
In aka ɗauki ko da shekara 10 abin nan ba zai warware ba zai warware mas'ala.
10 shi ma ba zai yiwu ba mana, ƙarshe 10 ne mana, tunda kaga yaushe aka yi hijira ta zuwa Habasha, shekara 15.
Bai warware mas'ala sosai.
Kaga 15, kaga 15. To wannan in mun ɗauka Ruqayya ita aka fara haihuwa kenan.
To hatta
Mun ɗauka Ruqayya ita, wanda kaga mafi yawa ba sa cewa da ma Zainab ce kila za iya cewa ta kai shekara 13, kila zai iya yiwa ta yi aure guda biyu, tana yar shekara 9 ta yi aure, daga baya aka sake ta kafin wannan ta zo ta.
ba su ma bijiro da cewa ita
Amma Ruqayya fa wasu sun ce muna ita ce auta, ƙarshen ƙarshe dai karkar tukewa dai zo lokaci ita ce ta uku. Wannan yaushe Qasim ya bar duniya? Ko wasu suka ce muna shekara 4, wasu suka ce shekara 2, wacce suka ce wallahi muƙaddara yana zuwa duniya ya bar duniya, muƙaddara Qasim yana zuwa duniya ya bar duniya, yana zuwa ran da aka haife shi ya bar duniya, kafin a zo a haifi Zainab
su da Ruqayya yana buƙatan lokaci.
yana buƙatar lokaci. Sai da aka haifi Zainab sannan aka zo aka haifi Rukayya. Duka shekara nawa? Tana shekara 7 ne ta yi aure a jahiliya, kuma ta zo ta aure Khalifa Usman, har aka yi hijira da ita, har ta yi bari a cikin jirgi. Shi wannan duk kana kaddara muna shekara 15 kafin aiko shi.
To ina ta in an kaddara biyar ko
Ya ce abu na biyar da yake kada haifar da alamar tambaya, Malam Dulabi duk ya zo ya hargitsa lissafi, ya ce mana Usman tun a jahiliya ya aure Rukayya.
Na'am, na gode. To kaga
Shi ya zo ya Dulabi ya zo ya hargaza mana,
shi nashi daga ina ma za a fara lissafin.
ya ce wannan abin da yake da alaka da Ummul Kulsum da Rukayya, ya ce nafsin waɗannan abubuwan da muka faɗa ɗauko suka ɗora su akan Nana Zainab. Cewa duk su ma za su shi ma duk ana so ka tara su a yi bahasi. Ya ce wani malami da ya zo akan Nana Zainab ya ƙara hargitsa lissafi. Wai ita Nana Zainab, ya ce ni ban yarda da abin da ya faɗa ba, saboda ni ban yarda cewa Nana Khadija salamullahi alaiha ta auri wani kafin manzon Allah ba. Amma shi wani malamin da ya zo ya ƙara saboda rena muna hankali, ya ce muna Nana Zainab 'ya'yan wace ce? 'Ya'yan wannan Abu Hala ɗin ce, ɗiyar wannan Abu Hala ɗin ce.
Na'am.
Ya faɗa a Banatun Nabi, ya ce ban yarda da wannan ra'ayi ba, ra'ayina shine na Khadija bata aure kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma wannan da ya zo ya ƙara madinu billah, ya ce muna Zainab wa yarwa ce, yar Abu Hala ce.
Zai zamanto yan riƙon manzan Allah ce kenan.
Wannan kaga ya ƙara madinu billah. Ya ce wani abu akan Nana Zainab. Ya ce wani daga cikin malamai, a Sheikh Muhammad Hassan Ali Yasin, ya ce wasu masadir suna cewa an haife ta ne manzon Allah yana ɗan shekara 30.
Na'am.
Kaga manzon Allah yana ɗan shekara 30. Abul As ya aure ta kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ta haifa mishi Ali, ya rasu yana sagira. Ta haifa mishi Umama.
Na'am.
Yaushe ta shiga musulunci? Lokacin da mahaifiyarta Nana Khadija salamullahi alaiha ta karɓi addinin musulunci.
Salam. Na'am.
Wannan yana nuna manzon Allah yana ɗan shekara 30 aka haife ta.
Na'am.
Yaushe aka aiko manzon Allah? Yana ɗan shekara 40.
Sai da kai shekara 40. Na'am.
A wannan lokacin ta karɓi musulunci.
Na'am.
Tambaya, yaushe ta auri shi Abul As ɗin ne?
Sosai.
Kafin ta karɓi musulunci
Sosai.
ko yaya? In suna nufin tana yar shekara 10 ta karɓi ta yi auren, wannan wani abu ne da yake gairu maqul. Allahumma illa sai in za su ce la, bayan ta karɓi musulunci ne
Na'am.
sannan ta je aka yi aure ɗin, wannan kaga wani abu daban. Yake cewa wani abu da ya ƙara alamar tambaya a kai, ita Nana Zainab sun ce muna an hana ta tafiya.
Na'am. Sosai.
Ruqayya kuma a lokacin ta auri Khalifa Usman.
Usman.
Kaga za a iya cewa tare da Khalifa Usman ta hijira.
Tare da Usman take sosai.
Nana Ummu Kulsum fa. Yace da suka zo ba mu labarin suwa Ali yayi hijira da su, suka ce muna akwai Fawadim, akwai Ummu Aiman, akwai wasu raunana daga cikin muminai.
Na'am.
Yace nesa ko a kusa ba su ambata muna Ummu Kulsum ba.
Sosai.
Akwai ta, me yasa malaman da suka ki faɗar akwai ta?
Ba su faɗe ta ba.
Me yasa za a faɗi Nana Fatima an tafi da ita, Nana Ummu Kulsum ita ake faɗar an tafi da ita, me yasa? Ita ma ba 'yar manzon Allah ba ce?
Na'am.
Ko kuma kuna so ku ce muna tana cikin do'a fa'udin muminai ne, bata kai kimar da darajar da za ku gaya mana sunanta ba?
Da za a ambace ta da sunanta ba.
Waye tafi da ita, waye hijira tare da ita? Ruqayya za ku ce muna Khalifa Usman suka hijira da ita. Zainab kun ce an hana muna ita, Ummu Kulsum waye hijira tare da ita? Ita da kanta ta tafi, waye tafi da ita?
Ko kuma
Haka manzon Allah ya tafi, ita ma ya ƙyale ta.
Na'am. Duk alamomin tambaya ne wanda suna buƙatan jawabi sosai.
Ce alhaku wal insaf, wannan wani abu ne da yana da buƙatar a ba mu amsa. Ba bahasi ba ne na ta'assubanci ba. La, da gaske malaman nan an rubuta wannan ko ba a rubuta ba? Me ya amsar wannan jawabin? Wata kadiya ce kawai kammalalla shafaffa, an wuce wani tabbatacce ba lauje a cikin nadi. Ce wala wannan wani abu ne da yana da buƙatar ku amsa. Wannan abin da shi a Sayyid al-Murtada al-Amuli ya faɗa, wannan na yi khulasa ne a matsayin muqaddima akan abin da ya faɗa.
Na'am.
Malam Mustapha, amma ku me kuka yi imani da shi? Malam Mustapha, a tambaya ta farko, mashhuri sanannen al'amari a makarantarmu shine Nana Khadija 'ya'ya shida ta haifa.
Na'am.
Wannan mashhuri.
Na'am.
Biyu maza, Qasim da Abdullah. Mata guda huɗu.
Na'am.
Nana Zainab, Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulthum, Nana Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi ala maulidi.
Abdullah shine ake mashi laƙabi da Tahir da Tayyib.
At-tayyib at-tahir.
Ummu Kulsum ba sunanta Ummu Kulsum ba, sunanta Amina. Illa zakiri wannan natijar da na karɓa ne, ba na ga wani ya rubuta ba. Wala Allah zai iya yiwa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi girmamawa ne ga mahaifan shi, shi yasa yana ce ma Abdullah Tahir da Tayyib, yana ce ma Amina Ummu Kulsum, saboda asalin sunanta ba Ummu Kulsum ba ne, sunanta Amina.
Sai zamanto bai kiran. Amina ne sosai.
So amma me yasa Ummu Kulsum ya shahara?
Wannan natija takriman ga girmamawa ga mahaifan shi, tunda ya sa Abdullah ya sa Amina.
Saboda shi ake
So wannan yasa yake kiran Abdullah da Tayyib da Tahir saboda girmamawa ga mahaifin shi, wanda kuma zaka ga Malam Bahaushe yana da wannan ɗabi'a din.
Na'am. Mhm. Yana da wannan sosan gaske.
Amina ita kuma ake kiranta da Ummu Kulsum.
Mhm, mhm.
So wannan zai iya yiwuwa, ni ba na cewa lallai ilallah haka ba ne fa, ni na cewa zai iya yiwuwa tunda laƙabin asalin sunanta kamar yadda malamai suka faɗa sunanta Amina.
Suka ambata Amina sosai.
Ummu Kulsum kinaya ce ko laƙabi ne ko kuma wani alkunya ake mata.
Sosai. Sosai.
So wannan a dunkule wannan shine mashhurin zance, wanda kuma shuhura ce da za ka iya cewa har ta kai ga malamai suna cewa duk wanda ya saba ma wannan mahangar zancen shi baƙo ne, sani ya ware ne.
Na'am. Mhm, mhm.
Akwai zance na biyu wanda shine saniyar ware kamar yadda Sheikhul Mufid ya kira shi da wasu malamai, mai cewa la 'ya'yan nan fa wallahi guda huɗu ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Nana Khadija 'ya'ya nawa ta haifa? 'Ya'ya uku ta haifa.
Mhm.
Nana Mariya ta haifi ɗaya.
Na'am, Ibrahim al-Mu'azzam.
Amma tabbatacce zancen da yake mashhuri ya fi shahara cewa la 'ya'ya bakwai ne.
Mhm.
Nana Khadija ta haifi shidda,
Shida. Na'am.
Nana Mariya ta haifi ƙwaya ɗaya.
Mhm.
Wannan abin da yake mashhuri. Amma yanzu tambaya, wallahi tun a farkon shiri da muƙaddimar ka, ka ce a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ɗa ya zama ba ɗan shi ba ne, wannan musiba ce fa.
Mhm. Wallahi buhtanun azim.
A cire mishi ba ɗan shi ba,
Mhm.
shi ma wani menene?
Wata musiba.
Ɗan shi a ɗauke shi daga zama ɗan shi, shi ma wata musiba ce.
Mhm, mhm. Na'am.
Wani a ra'ayin mashuhuri wanda yake da shuhura azima kamar yadda malaman nan suka faɗa, ta yaya aka yi kuka tabbatar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yaya?
Mhm.
Musamman ma kun gaya mana akwai bakwai, akwai takwas, akwai kaza, akwai 11.
Me yasa kuka zaɓi wannan sosai?
Ai me yasa kuka zaɓi wannan?
Mhm, mhm.
Shi a mas'ala ɗin muna da buƙatar mu bayyana ƙa'ida ta asasi a lokacin da ake so a nasaba nasaba.
Mhm. Sosai.
Lokacin da nake so in ce Malam Mustapha jikan annabi ne, me ƙa'ida a makarantar?
Mhm.
Ƙa'ida ta asali, yaushe ya halatta ka kira wani da sharifi, ka ce mai ɗan manzan Allah ko ka ce mai ‘yar manzan Allah?
Mhm.
Suka ce kana da hanya da tafi sauƙi kai waye, shine abin da ake kira da shuhura.
Na'am. Na'am.
Ya shahara tsakanin magabata, ba a samu wani mutumin da ake la'akari da zancen shi ba wanda ya inkarin wannan dangantaka ɗin.
Na'am. Sosai.
Suka ce yanzu a wannan lokacin shar'an ya halatta ka kira wannan da ɗan manzan Allah ko ‘yar manzan Allah.
Manzon Allah ne sosai. Mhm.
Amma wanda iyaye da kakanni bai shahara da wannan ba, yana da buƙatar ya zo yadda ake tabbatar da ɗaya a tara da ɗaya biyu ne ya tabbatar da alaƙa shi da manzan Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa a malamanmu, shi yasa hadda malaman da suke da baƙaƙen rawani, wanda baƙin rawani yana nuna sadat ne, da suka tashi iskali da wa suka fara?
Sada ne.
Da ta gidansu suka fara, saboda a gidansu suna da shajara.
Sosai.
Wani malami ya ce wala wannan shajara ba ta da kima, ba ta da daraja. Ya ce kar ku ɗauka wa ina magana ta wani gida. Ya ce ta gidanmu ma ban yarda da ita ba, balinta ta wani gida. Ta gidanmu ma ina da baƙin rawanin da gaske, amma wane dan wane ne ya ce wannan ta gidan namu ban yarda da ita ba, saboda dalili a addini na da buƙatar in tabbatar da ita yanda ɗaya a tara da ɗaya yana nuna biyu.
Wadda wane ɗan wane ne, wane ɗan wane ne, biyu ne sosai.
Ni kuma ba zan iya ba. Ya ce ba ni na fara ba, babana ba ya iskali. Ya ce to za ku ce me yasa ka sa bakin rawani? Ya ce wallahi saboda iyaye da kakanni mun shahara, ba mu san wani wanda ya inkarin mu ba 'ya'yan manzon Allah ba ne, wannan yasa na sa.
Mu ba sada ba ne. Intaha.
Amma wannan shajara tana da kima da daraja. Ya ce bari in taƙaice ma, ya ce ma bari in gaya ma mafi yawanta 99.9 da 99 duk ƙarya ce, ba ta da wani kima, ba ta daraja. Ya ce ana cewa wai ni nasab ne. Ya ce la, ni ba nasabu ba ne da wannan ma'ana, amma Allah ya yi min baiwar iskali akan shajara. In kana so ka gano shajarar ka ta gaske ce, kawo min, zan gaya ma ba ta gaske ba ce.
Sosai.
Ya ce ka tabbata mafi yawansu duk cikar su menene? Ƙarya ce. Amma me yasa na sa?
Aka
Ya ce wallahi saboda iyaye da kakanni. Yau wani ya zo ya tabbatar cewa wallahi akwai gurin da aka samu matsala aka kirkire cewa mu jinin annabi ne, wallahi zan cire rawanin nan aji.
an shahara da intaha.
Saboda haka ka'ida ta asasi a gurin mu abu biyu ne.
Na'am.
Ko dai mutum ya shahara iyaye da kakanni ba a samu wani yayi inkari ba, ko ya zo ya tabbatar ɗai a tara da ɗaya yana nuna biyu, ya tabbatar da nasabar sha zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa.
Na'am.
Me yasa muka ci waɗannan bakwan 'ya'yan annabi ne? Saboda wannan ka'idar shuhura.
Sosai.
Wata shuhura ce azima, ba mu kaɗai ba, malaman sunna sun yi ijima'i akan mafi yawan waɗanda muka faɗa suna ciki. In muka haɗa da ijma'in su, muka haɗa da shuhurar da take a makarantar mu, za mu kai ya zuwa ga natija cewa lalle bakwai gaban Allah, in Allah ya tambaye mu me yasa kuka ce bakwan nan 'ya'yan annabi ne, za mu ce Allah mu ba fa muna cewa alauhul mahfuz da waqi'u kaɗan haka ba ne, lala shar'an ka ba mu ka'idar cewa in suka shahara za mu iya kiransu da wannan.
Ga yaƙini sosai. Haka yake ba.
Wannan yasa muke ce musu 'ya'yan manzon Allah. Amma hakikatan 'ya'yan manzon Allah ne ko ba manzon ba, Allah kafi mu sani Allah subhanahu wataala.
To insha Allah karmaka lokaci yayi, sati mai zuwa sai mu dora insha Allah.
Ma kammala malami. Yawwa, yan abubuwan da na faɗa an ba su fita ba kar a yi min hukunci, a jira ne in gama.
Masu a jira har sati mai zuwa insha Allah.
Yawwa, a jira ne in gama Malam Mustapha.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla.
To Malam Mustapha, insha Allah masu kallon mu sai haƙuri, insha Allah zama mai zuwa zan fara da amsa tambaya ta farko in tafi zuwa amsar tambayoyi, sauran tambayoyi guda biyar din insha Allah.
Tambayoyi insha Allah. To malam, muna da saƙo na farko daga wannan nomba daga Najeriya a ƙarshe 3555, shi tambaya ne yake. Yace assalamu alaikum malam, tambaya. Gafarta malam, mutum ne ya rasu sai ya bar matansa tana musulma. To bayan ya bar duniya, kafin a raba gado sai ta koma Kirista. Shin ya halatta a raba gado da ita ko kuma ya?
To wannan tambaya ce mai kyau, la ya yi haƙuri tunda bahasinmu ba na ahkam ba ne.
Na.
Malam Ibrahim Abdallah ko dai yanzu yana kallon mu ko kuma insha Allah za mu gaya mishi sai ya zama cewa ya amsa tambaya din insha Allah.
Na'am. Za muna da wani bisa insha Allah.
Afwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talata Mafara, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara na yi maka barka da sallah da kai da Malam Yusuf Jibi.
To barkan mu duka, Allah ya kai mu fagen barka.
Na'am malam, Allah ya saka malam da wannan shiri mai farin jini.
Na'am.
Kamar kullum malam, yau dai ina biyar ka bashi dan abin da ka fita mana alƙawari, insha Allah muna zan ka bashi dan na gaban mu ide irin abin da ya wannan shirin ya yi da ya ka kai mana dan haka Allah ya malam.
Na'am, insha Allah.
To insha Allah malam.
Kamar yadda malam ya faɗa, dan malam ya ce yau malam ya ɗauko da ya ce to an ji shi baki kan ai sauran tambaya. To ba za mu ya aji ba za mu sauran tambaya malam da malam.
Na'am. Mhm.
Saboda kamar na su Allah ya kai sati da zuwa malam ya cika mana wannan bayanin ko kuma ya ƙara tona daga inda ya tsaya din yau.
To Allah ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah.
To insha Allah malam. Ƙoshin lafiya insha Allah.
Na'am, ina yi ma duka ma'aikatan TV a waya Hausa barka da sallah da kuma barka da azumi da yau sallah karɓa mana wannan ibada.
To Allah ya maimaita mana gabaki ɗaya.
To insha Allah a madadin su baki ɗaya muna muku barka da sallah, kuma Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya.
Allah ya maimaita mana.
Amma malam na gode, tashi lafiya, Allah saka da alheri.
Godiya muke yi Alhaji Abu Talatan Mafara, Allah ya ba da lada. To kenan malam shi wannan
Eh, insha Allah Malam Ibrahim Abdallah zai ansa insha Allah.
to insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, kwana biyu.
To Malam Mustapha Garba, kwana biyu, alhamdulillah. Malam ya sallah?
Alhamdulillah Malam Ibrahim Mukhtar, fatan an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah, wannan ado naka gaskiya da kai dai alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Sannan kuma muna miƙa saƙon gaisuwa.
To malam na gode sosai.
Muna miƙa saƙon gaisuwa na musamman ga Malam Yusuf Jibi, kuma muna musu barka da sallah gaba ɗaya duka mutanen alwilaya gaba ɗaya da wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su.
To masha Allah, a madadin su muna muku barka da sallah Malam Ibrahim.
To Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana, ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Sannan kuma yana amfani da wannan damar ni malam musamman ina ma jagora Malam Zakzaki da Malama Zinatu barka da sallah, kuma ina fatan Allah ya sa suna jina, kuma Allah ya sa su anshi wannan barka da sallah nawa.
Alfarman fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amin, amin, amin.
Sannan malam, da Allah muna da ɗan tambaya ne ko kuma ƙarin bayani akan wannan maudu'in haka.
Na'am, bismillah.
Duk da dai kace dai a ji ka bashi. To abin da yake faruwa cewa shi nan zai zama malam kamar su wa'annan ƴaƴa mata wanda ka lissafo su kamar su Zainab da su Ummu Kulsum da wanda ka lissafo su da Ruqayya, su akwai su ko ƙirƙiran su aka yi?
Na'am. Da Ruqayya. Mhm, Na'am.
Akwai su ɗin ne ko kuma babu su? Shine muke son ƙarin bayani.
Na'am. To insha Allah.
Saboda da yawa kaga da yawan mutane sun an ɗora akan cewa akwai su, ko ba
Insha
Na'am.
haka ba? To kuma har yanzu ko ba kuma mu yanzu ga wani sabon karatu, duk da dai yanzu wani a yanzu haka zai iya kafirta ka, ya ce ma kai gashi gashi.
Na'am.
To alhamdulillah, duk da dai kai kana ba shi ne kuma kana fito da bayanai, kana karantawa, kana mutane suna gani. To kuma me zai faɗa? Alhamdulillah ya daɗe bai faɗa ba, tunda dai hujja ake kawowa. Shi ma yanzu ya kira waya kamar yadda muka kira. Ya imani har ga Allah, in ya kira zai sani, ya kira ya ce wannan bahasin da kai ƙarya ne, ga littafi, ga wuri, ga kaza ga kaza.
Mhm.
Dan haka ba faɗa ba faɗa ake, ba faɗa muke ba.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma jagora malam zai lafiya, ya bar mu tare da shi iya wuya iya daɗi.
Sosan gaske.
Na gode, a tashi lafiya, Allah ya
To
Amin.
saka.
Malam Ibrahim Muhtar, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, gode ƙwarai.
Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci kuma Allah ya maimaita mana a awaman insha Allah.
Yawa shi ban san in zan yi magana ba, shi insafi bincike da bin kwakwafin al'amura da tattara abubuwan da malamai suka rubuta a makarantarmu da waɗanda malaman sunna suka rubuta zai sa mutum ya samu natsuwar cewa lallai akwai Zainab, akwai Nana Zainab, akwai Ummul Kulsum, akwai Ruqayya.
Mhm, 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 mhm. Na'am.
Ba wai ƙirƙira su aka yi ba, wannan lala ba ƙirƙira su aka yi ba.
Na'am, ba ƙirƙirarru ba ne. Mhm,
Illa kawai natijar da mutum ba zai iya bugun ƙirji ya ce tabbas ta auku ba, ya ce tabbas tabbas sun girma.
mhm.
Me yake nuna akwai su? Ɗaya daga ciki akwai aya Alkur'ani da nan gaba muke so mu yi ishara.
Na'am, suna ce mana akwai wani bisa layi, afwan malam.
To la mushkila malam.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa ya ayyuka.
Barka malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya aiki, ya jama'a, in Allah lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaishe mana da malam.
To na godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, malam yana tare da ku.
Ai sannan muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To Allahumma amin.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya karɓa mana.
To tashi lafiya.
Malam muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Gode. Yawa ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa akwai su shine ayar da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina.
Mhm. Na'am. Yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Ban kaga wannan yana nuna dole manzon Allah yana da 'ya'ya da za a ce su sa hijabi.
Sosai.
Allahumma illa sai in wani zai zo ya tabbatar ya ce banata a nan kawai yana nufin Nana Fatima ce, wanda ni dai ban ga wani dalili mai nuna haka ba.
Na'am.
So wannan dole ya zama akwai la aƙalla ka ce akwai 'ya'ya mata guda uku la aƙalla kafin su karɓa banat.
Mhm, mhm. Sosai. Wannan sosai.
So lokacin da Allah yake cewa ka ce ma matanka, kaga da manzon Allah ake magana, wa banatika da 'ya'yanka.
Mm. Nan sosai.
Kada wani Allah ne ya ce 'ya'yan musulmi, sai Allah ya ce wa nisa'il mu'minina, da 'ya'yan musulmin da matansu yanzu sun shiga a cikin menene?
Mu'minina. Mm.
Nisa'il mu'minina. So dole ya zama akwai banat din, dole ya zama cewa akwai banat din.
Mhm, mhm.
Wannan yasa mashhuri a makarantar mu, shuhura azima, lalle akwai na Zainab, akwai na Ruqayya, akwai na Ummu Kulsum.
Mhm, mhm.
Wannan yasa har muka faɗi sunanta Amina. Amma bahasi shine da gaske sun girma.
Sosai. Nan ne bahasi zai fara.
Yawwa, wannan yasa Sayyid Murtada Al-Amuli yake cewa wallahi ku hutar da kanku, tun suna ƙananan yara suka rasu ba. Waɗannan da ake cewa an aura wasu ne aka yi auren aka yi ishtibahin suna, amma me dalilan shi insha Allah zama mai zuwa na kawo.
Fi mahallihi insha Allah.
Amma da gaske akwai 'ya'yan zahirin al'amari gaskiya ƙara'in da dalilai na tarihi tabbataccen al'amari a makarantar mu mashuhuri lalle akwai su.
Mhm.
Kuma wannan aya alƙur'anin banatika yana nuna yana da 'ya'ya mata.
Na'am. Sosai.
Allahumma Allah sai wani zai zo ya ce banati yana nufin na Fatima, wannan kuma yana da buƙatar dalili ta yaya aka yi na Fatima ta koma ita ce banat.
Sosai. In ya kawo dalili sosai ya tabbatar. Na'am.
Amma insafi dalili daidai da mawazin lalle akwai su, ba kirkira su aka yi ba.
Sosan gaske.
La bahasi da gaske sun girma ko ba su girma ba tun suna yara.
Ko kuma sun yi wafati tun suna ƙanana.
Wasu suka ce la sun girma, sun yi aure ko ba su yi aure ba.
Sosai. Na'am.
Wasu suka ce sun yi aure amma sun aure 'ya'yan Abu Lahab a jahiliya. Wannan kaga yana cikin bahasi cewa ya aka yi manzon Allah ya aura makafirai 'ya'yan shi.
Sosai.
Shi ma yana cikin bahasi.
Sosai.
Sun aure Khalifa Usman, wannan ba matsala ba ne, tunda sun aure Khalifa Usman ne yana wane ne? Musulmi.
Yana musulmi.
Wannan kaga shi ba matsala ba ne, amma sun aure 'ya'yan Abu Lahab, wannan shi ma wani bahasi ne da.
Sosan gaske.
So a dunkule insha Allah zama mai zuwa za mu ɗarraha abubuwan da malaman mu suka faɗa, amma a dunkule kaɗan akwai su daidai da dalilai na tarihi, Malam Mustapha.
Za mu je wajen wannan bahasi. Sosai mala, akwai wani da yake ta kira daga Ghana kenan, namban shi namba huɗu na ƙarshe 5174. To ita wannan namban da kake kira malam, namban turo saƙo ce. Akwai namban da aka rubuta ma domin kira kenan, malam zai iya ya kira mu akanta. Akwai saƙo daga Lawali, to insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To malam, barka da shigowa, sai dai sautin ka yayi ƙasa.
Ok, to. Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Bismillah. Malam, Barka da warhaka, muna jin ka.
Muna jin ka. Malam.
Wa alaikum salam.
Wala Allah malam baya jin mu haka.
Zai sautin ya zamto yana maimaitawa sosai.
Kila sautin yana koma mishi ba.
To malam, muna godiya sosai.
Yawa, so da Allah na bayan labule su dan ƙara ɗaga muna sautin a cikin studio, saboda ya zama muna ji, tunda wanda ya gabata ma ya ɗanyi ƙasa haka.
Allah ya bada. Saboda insha Allah. Sautin shi ya ƙasa sosai. Malam, muna da saƙo daga Lawali Andu daga Niamey, Niger kenan. Ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna kuna tare da Lawali Ando daga Niamey, Niger. Mustapha, isar min da saƙon gaisuwa ta da kuma barka da sallah ga Malam Yusuf Judi da kuma dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Allah ta'ala ya maimaita mana bi haƙƙi ahlal baiti alaihi salam. To insha Allah Malam Lawali Ando, Malam ya ce saƙon gaisuwanka, kuma Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin ibadodinmu, ya maimaita mana alfarma ahla baitin nubuwa a cikin lafiya da kuma imani insha Allah. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhakan.
To, malam.
Malam Alhassan, Alhassan.
Malam Alhassan, barka da shigo.
Barka da sallah.
Barka, barka Malam Alhassan, fatan an yi sallah lahiya.
Barka kadi. An yi sallah lafiya lau, muna gaishe da Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Muna gaishe da Malam.
Na godiya ƙwarai.
Wallahi muna bibiya, muna jin daɗi.
To Allah ya amfanar da mu.
Na'am.
Na'am.
Mustapha, na gaida kowa da ina ma kowa barka da sallah.
To To insha Allah a madadin su muna muku barka da sallah kuma.
To, a gaishe min da su Malam Ammar, Malam Ibrahim, Malam Muhammad, kowa malaman nan duka muna gaida su.
Duka insha Allah za su ji, kuma a madadin su muna muku fatan alkhairi.
To Malam Alhassan.
To Insha Allah Malam Alhassan, Alhassan, Allah ta'ala ya ba da lada. To muna da sako daga Muhammad Sani, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya biya ku. Mustapha Garba, a gaishe min da Malam Yusuf Judi. Muna godiya, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanku. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah malam.
Masha Allah, bismillah, muna jinka.
To mutala, ina jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke yi.
To masha Allah Malam Murtala, muna godiya sosai.
Allah ya saka muku da alheri.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To mun gode.
To Malam Murtala, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To akar maka kuna mana magana akan kuke cewa na'am.
Yawa, to shi insha Allah zama mai zuwa din za mu yi ƙoƙari insha Allah, yana cikin abin da za mu kammala. Amma dai insafi a iya bibiya ta da.
Dalilai kuma na yi iya ƙoƙari duk gurin da hannuna zai kai ya zama cewa na binciko da kama daga masu malaman suka faɗa, wanda insafi in ka tattara zantukan malamanmu za ka ce wani abu ne shahararre kuma shahara da ɗauke hannu a kanta yana da buƙatar dalili mai ƙarfi na kore cewa akwai su, wai babu su, ƙirƙirar su aka yi.
Na'am. Wanda sosan gaske.
Ƙari akan cewa aya Alƙur'ani tana nuna lalle akwai yaran.
Sosai.
Wannan yasa Allah ya ce wa banatika, illa bahasi shine sun girma girman da za su yi aure ko ba su girma ba.
Sosai. Ko ba su girma. Sosai.
Ya za a yi mu gane sun girma girman da za su yi aure? Yana da buƙatar mu gane yaushe aka haife su.
Sosan gaske.
Sannan yanzu waɗanda Khalifa Usman ya aura su ne wanda babban iskalin mutane ba akan Khalifa Usman ba ne ba fa, akan sun aure 'ya'yan Abu Lahab ne, cewa manzon Allah yana akan tauhidi, abinda muka yi imani da shi, ya aka yaba masu bautar gumaka 'ya'yan shi?
Sosai, sosai. Ɗiyan Abu Lahab ne sosai. Amma ya ba Afu, muna da wani bisa layi, afu malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, ina jan kiran shi ya katse. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Lalle wannan tambayin malam ya kamata kowane mutum ya samar da ita a hankali.
Sosai mana, sosai mana. Kuma na yi ƙoƙari in ga malaman da suka amsa.
Ya manzo Allah Imamul Muwahhidin.
Akwai malaman da sun yi ƙoƙari su amsa a makarantar mu, amma amsa su bata warware matsala ba, Malam Mustafa, ala wal insaf, cewa yana tauhidin nan kowane iri kuka yadda da shi yana akai, ko dai addinin Annabi Ibrahim yake akai, ko kowane addini yake akai, dai madamar tauhidi ne, da wani dalili zai ba mushrikai auren 'ya'yan shi?
Sosai. Sosai, sosai. Sosai. Matuƙar dai tauhidi ne. Sosai.
Da wani dalili?
Sosai.
Ba maganar wala Allah wani ya ce ai ba a hana irin wannan auren ba, shi ba magana an hana ko ba a hana ba. A matsayin wannan in ba mu ce kuntu nabiyan ya zo a duniya yana annabin shi ba, me yasa zai ba kafirai mushrikai 'ya'yan shi?
Sosan gaske.
Duk ba wani mai dama dama ne da zai ba auren sai shi.
Sosai. Na'am. To muna da wani bisa layi.
Wannan kaga wata tambaya ce da akwai buƙatar amsa a kai insafi.
Sosai malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yau malam, ka ji mu ta waya sai ka hudda sautin TV.
Muna salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma malam,
Wa alaikum.
Muna gaisuwa da fatan Allah ƙara malam lafiya.
muna jin ka.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ƙara malam lafiya da tsawon kwana. Hello?
Muna jin ka malam.
Muna jin ka malam, muna jin ka. Malam yana jin mu ta TV ne
Salamu.
Wa alaikum assalam wa rahma.
da
Malam, zaka taimaka in kana jin mu sai ka rage sautin TV, zai fi za mu fi jin ka, kuma kuɗin da za a ja na kira ɗin za su fi ƙaranci. Allah karim, muna godiya ƙwarai malam, mun rasa shi.
to insha Allah malam ina jin ya tafi, muna godiya sosai insha Allah.
Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Yawa. Shi bahasin, asalin bahasi ɗin ba fa yanda wasu suka siyatantar da su ba, musamman wasu suna ta ihu da kuwa wai 'yan Shi'a sun ce babu su. Lala, 'yan Shi'a ba su ce babu ba, da gaske akwai malaman da suna da alamar tambaya, kuma tambayoyi ne suka yi, amma ra'ayi mashahuri wanda ƙara'in da dalilai suke taimako cewa lallai akwai su.
Sosai. Sosan gaske.
Lallai akwai su. Kuma ƙari aya Alƙur'ani wannan ta warware matsala wa banatika Allahumma illa in wani zai kawo dalili ya ce ana nufin Sayyida Zahara.
Na'am. Na'am. Zahra muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma wayan shi ta katse. Wala Allah ko akwai dan mushkilan sadarwa ne haka. Lalle akar maka da kowane ma'ana in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana akan tauhidi, to ya ba da auren ɗiyan shi ga wanda yake mushriki ne zai bar alaman tambaya sosai.
Wasu bai da ma'ana saboda ai kishiyar shi ne, da kila zuwa aka yi aka ce kila munafiki ne, wannan kaga la akalla a zahiri yana bayyana musulunci, sai a ce ba matsala ba ne, ba yanda zai wannan lokacin sai shi, ko kuma a ce la shi bai yarda da kowane addini ba, kaga ya dan fi dama dama.
Tunda sosai yana bayyana musulunci sosai.
Amma mai bautar mushriki
Tunda hatman zai iya canza mata aƙidanta, zai iya tasiri tunda mace tana akan addinin mijinta ne.
zai iya tasiri a kanta, zai iya tasiri. Sannan kuma ma manzan Allah a matsayin al-abdul mutlaq zai iya tahammalin haka,
Ka gani
zai iya tahammalin haka.
sosan gaske. Wanda kuma hatta akan wannan maganan da kuka yi, idan mun ce ya zo duniya yana annabi, to kullan hakan ba zai
La wallahi, wanda kuma mafi yawa masoyan manzan Allah na gaske makarantar mu Kaɗan mu abinda muka yi imani da shi kenan.
Sosai.
Kaɗan mumini ya zo yake ibadar shi. Ko da ko a ƙarshe zaka ce annabtakar akan addinin Annabi Ibrahim yake, kamar yadda iyayen shi suke akai.
Sosai. Amma dai yana sosai sosai.
Kamar yadda iyayen shi suke akai, ƙarshe dai akan wani addini yake.
Akan
Addinin Annabi Ibrahim ya yarda a ba mushriki aure?
kalla.
Akwai wani manzon Allah, akwai wani addinin wani annabi da ya yarda a ba mushriki? Allahumma illa sai in za a ce a lokacin darura.
Na'am.
Wannan lalura ta hukunta, ad-darura tubihul mahzurat. Wannan ka zo ka tabbatar mana darurar da ta hukunta.
Mazura. Tabbatar.
Wannan tabbata awwalul kalam malam.
Mhm, mhm, mhm.
So shi bahasi din alhaqqu wal insafu, ina faɗa ina nanatawa, duk malamin da yake cewa kan ƴaƴan manzon Allah wai akwai bahasi kammalalle, wallahi insafi ko dai ba malami ba ne ko mukabara yake yi, Malam Mustafa.
Na'am. Sosai. Kawai yana faɗi ne kawai, shati faɗi ne.
La, yana faɗa ne manzon Allah ta wannan janibin mun takaita mishi, Malam Mustafa. Malaman nan sun takaita kawai, shine gaskiya, Malam Mustafa.
Wanda ya kamata a ce an yi bincike sosan gaske sosan gaske a kai.
Da Allah, wannan yake nuna ma kuma siyasa ta shigo a ciki. In ba siyasa za a ce yayan annabi an kasa tantancewa akan su, kammalallen bayani babu, Malam Mustafa.
Na'am. To malam, muna da saƙonni haka, bari mu karanta. Akwai saƙo daga wannan namba 7065 ke cewa salamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi. Saƙo daga Ibrahim Hassan daga Bauchi kenan. Malam Ibrahim Hassan Bauchi, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To kuma sai wannan sako daga wannan numba a ƙarshe 9723 ce salamu alaikum, sako daga Tijjani Sabon daga Tijjani Sabi'u Katsina kenan, yake cewa a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Tijjani, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci, muna godiya sosai. To insha Allah, akarmakalla, waɗannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu. To kuma ina jin kamar ma dai bai wuce minti ɗaya da yi mana sauran.
Yawa, to a minti ɗaya ɗin kamar akwai an yi tambaya ne da na yi alkawari zan ba da amsa cewa waɗanda suka nemi auren na Khadija salamullahi alaiha kafin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda na faɗa cewa zan ambata waɗanda malamai suka ruwaita mana cewa sun ruwaici auren na Khadija salamullahi alaiha.
Na'am. Salamu alaihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Salamu alaiha.
Daga ciki sun ce akwai Uqba ibn Abi Mu'ayt, sannan akwai Asaltu ibn Abi Yahab, na faɗi sunan shi daidai, akwai Abu Jahal, akwai Abu Sufyan. So la akalla wasu daga cikin sunayen waɗanda suka nemi auren Nana Khadija salamullahi alaiha, waɗanda ta yi rafadin su ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am. Salamu alaiha. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga akwai Uqba, akwai Asaltu, akwai Abu Jahal, akwai Abu Sufyan. So wannan a dunkule, ban san ko wannan amsar ya wadatar ba.
Na'am. Kuma wannan yana tabbatar cewa manyan mutane ne wujaha al sosai sosai sosai.
Sosai sosai, manya ne tun a wancan lokaci din sosai.
To akar makala, gashi suna ce mana ma lokaci yayi halin shi, insha Allah muna godiya sosai.
To insha Allah zama mai zuwa za mu kammala insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku